Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Ko da suka kuma jin karar kofofin, ihu suka sake kurmawa. Sai da gurin ya amsa sannan suka rungumo juna suna tsalle. Can kuma sai suka ga wata 'yar ƙaramar ƙofa, haske ya fito ta cikinta. Binish ce ta yi ƙarfin halin janye jikinta daga gurin Barazana da ta rintse idanuwanta, sai ta jawo ta da sauri suka matsa kusa da ƙofar. Tare da tura ta cikin sa'a kuwa suka ga ta buɗe, suka gansu a waje. Suna saka ƙafarsu a waje hasken gurin ya dawo, haske ta ko'ina. Sai kuma suka ji ana "Waye a nan? Waye ya fita?" Muryar mace ce suka fara ji, sai ta namiji shi ma yana cewa, "Gaskiya daman na san da matsala, haka nan wutar nan ba za ta ɗauke ba." Wata murya ta kuma cewa, "Ku yi sauri ku duba kar ya fita, yanzu haka ɗan leƙen asiri ne." Su Binish ba su ƙarasa jin me ake cewa ba, suka riƙe hannu suka kwasa da gudu, tare da ɗaya rigarsu da hannu ɗaya. Da suka ga dai har an fito ana hasko su, ba san sanda suka saki hannu ba, kowa ya fara ta kansa. Daga nesa wani ƙaton namiji ya wargo musu wata igiyar ƙarfe mai nauyi, ta shatulo ƙafarsu, suka kifa suka faɗi ta gaba, amma saboda bala'in da suka shiga ba san lokacin da suka kuma miƙewa suka ci gaba da gudu ba. Gashi dajin da akwai nisa, amma mutanen nan ba su fasa bin su ba, tun suna yi iya ƙarfinsu har ƙarfinsu ya fara ƙarewa, suka ci gaba da gudun a hankali. Ga ƙafafunsu inda aka buga musu ƙarfen zafi gurin yake musu. Gashi kowa ya kasa yi wa kowa magana. Gudu kawai suke yi, numfashinsu sai fita yake da ƙyar, sai sama da ƙasa yake yi. Barazana ce ta yi tuntuɓe da wani dutse ta faɗi, ƙafarta ta kuma bugewa da jikinsa. Take ta saki ƙara, hankali tashe Binish ta juya ta yo kanta tare da ƙoƙarin ɗago ta ta ce, "Subhanallah, sannu kin ji, tashi ki yi sauri, kin gansu can sun kusa kama mu." Binish tana ɗagowa ta ji an dalle mata idanu da fitila. Allah ya sa ma da face mask a fuskarta, ba za a gane ko wace ce ba. Sai ta yi saurin ɗago Barazana tsaye, tana riƙe hannunta ta ce, "Don Allah mu tafi, wallahi idan suka kama mu sai sun kashe mu, ni na san ba za su taɓa barin mu da rai ba. Zainab, don Allah mu yi sauri." Gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta, janta kawai take yi don sun kusa zuwa inda suke. Fashion kuwa gaba ɗaya ƙafar tata ta sage mata, ba ta jin za ta iya tafiya. Cikin kuka ta ce, "Binish, ki tafi don Allah, ki bari su kama ni, wallahi ba zan iya takawa ba, ki samu ki kuɓuta daga nan gurin. Ba na so su kama mu gaba ɗayan mu, gwanda su kama ni ni kaɗai, ke dai ki tseratar da ranki, ni ki bar ni kawai ki tafi." "Wai wace irin magana kike haka Zainab, kina da hankali kuwa? Ta yaya kike tunanin zan iya tafiya na barki a nan wajen? Ai sai dai a kama mu duka wallahi. Duk da ba ma son hakan ta kasance, ki daure don Allah ki taka ko ma yaya ne." Fashion ta ce, "Wallahi da gaske nake, ki je, na gaji ne gaskiya, gashi gaba ɗaya babu nutsuwa a jikina, ba zan iya tafiya ba, don Allah ki je, na roƙe ki." Da sauri Binish ta tsugunna a gabanta tana kuka ta ce, "Ki hau bayana na goya ki, amma ba zan iya tafiya in bar ki ba. Ki taimaka ki hau mu tafi, kar su cin mana a gurin nan." Kin hawa zai ta yi, tana ture ta, tana roƙonta, tana haɗa ta da Allah akan ta tafi, amma fafur Binish ta ƙi, gashi sai kuka take yi. Zai dai da ta ga dai abin ba na ƙarewa ba ne, musamman da ta juya ta ga tana kallon su, tazarar tasu ba ta da yawa sosai, sai hankalinta ya ƙara tashi, don ta san ko ta hau bayan nata ba iya gudun za ta yi ba, dole sai an kama su. Sai kawai ta daure tana rintse idanunta ta ce, "Naji, tashi mu je, zan iya takawa." Da sauri Binish ta miƙe ta ce, "Mu je to don Allah." Da ƙyar Zai take takawa, Binish ta riƙo hannunta ta fara janta da gudu. Tun Zai na kuka tana wayyo ƙafarta har ma dauriya ta sa ta fara jin kamar zafin ya tafi. Suka ci gaba da gudu, sai dai ba sosai ba, saboda duk babu ƙwari a jikinsu. Sai dai babu inda suka je a gudun nasu Binish ta faɗi ita ma, amma sai ta kuma daurewa ta miƙe tsaye. Sai ta ji numfashinta ya sarƙe haka kurum, gashi amai ya taho mata. Kafin ta gama tantance halin da take ciki, tuni amai ya taho mata. Dole ta yi saurin kunce face mask ɗin ta shiga kwarara amai. Sai uban zufa take yi, tana aman, amma tana riƙe da hannun Zi. Ita kam Zi hankalinta ai ya fara barin jikinta, ko sannu ta kasa furtawa, kamar ma ba a duniyar take ba haka take jinta. Binish na aman amma hankalinta yana kan mutanen da tazararsu ba ta fi taku 50 ba. Ga aman ya ki tsayawa, haka ta fara yunƙurin fara tafiya, sai dai suna taku biyu suka ji an haske su da haske, gabansu sai da ya faɗi.
Cikin tashin hankali Benish ta ce, "Shikenan, kwanan mu ya ƙare, mun shiga uku, sun taro mu ta gaba." Tsayawa kawai suka yi cak a gurin don ba su san kuma ta inda za su fara guduwa ba. Gashi na bayan su sun kusa tarar da su. Da gudu motar ta yi wani irin juyi ta tsaya a gaban su. Sai suka ga an buɗe bayan motar, da sauri kuma aka ce musu, "Ku shigo da sauri kar su kashe ku." Ai ba su tsaya tantance komai ba, da sauri Binish ta jawo Zee ta tura ta a cikin motar, sannan ita ma ta shiga. Tun kafin ta rufe motar, mai motar ya kwashe ta guje. Sai da suka fara tafiya sannan ta rufe motar, sai da suka ga sun yi nisa sannan suka shiga sauke numfashi. Mutanen da suke bin su saura kaɗan su yi hauka da suka ga an kwashe su. Duk wannan uwar wahalar da suka sha amma a ce ba su yi nasarar kama su ba. Sun gudu ba su ga fuskokinsu ba. To su waye su? Mai fitilar nan ya doka ta da ƙasa yana cewa, "Ya aka yi yaran nan suka yi nasara? Na ga fa kamar mata ne. To ya aka yi suka shigo wajen nan? Dama akwai mutanen da suka san da shi, me ya kawo su, wane ne ya turo su, kuma su waye su?" Ɗayan da ke gefe shi ma da takaici ya ishe shi ya ce, "Waye san ko su waye, amma fa abin da mamaki. Ya aka yi kwata-kwata ba mu ji shigowarsu ba, sai fitar su, shi yasa ban so muka bar ƙofar nan ba wallahi. Gashi tun da na ga haka, wataƙila sun shiga wasu guraren tun da wutar nan ta ɗauke, dama na san wani ya shigo wajen nan, amma yanzu ta yaya za mu san su waye su? Ka san me? Ni fa ina tunanin bayan wannan mutumin da ya shigo a ƙarshe suka biyo. Na fi tunanin dole sai dai ko in tare suke, wataƙila sun biyo shi ne bai ankara da su ba. Bayan ya shiga kuma shine su ma suka shigo. Tabbas zancen ka haka yake, duk yadda aka yi shi suka biyo. Amma mu je kafin su fito daga rami a gaba ma bakin ƙofa. Sannan kuma kar mu sake mu faɗi me ya faru, don idan ba haka ba wallahi za a iya bawa dodo jininmu, gwanda kawai mu ce ba mu san komai ba. Ko ya ka gani? Dan ni dai ina tsoron a ji menene ya faru kuma ba mu kamo su ba, don haka gwara kawai mu yi shiru. Amma dai ka san ɗaukewar wutar nan hasso ko, domin su ma sun gani, wataƙila ma ta katse musu aiki. Kaga kuwa dole su tambaye mu su ji dalili, don yanzu haka ma wataƙila ana can ana neman mu. Kuma ka ma manta wannan matar ta fito daga ɗakin har ta yi magana, kaga kuwa ai za ta faɗa musu abin da ya faru. Inna lillahi, kuma fa haka ne, shikenan mu kam yau tamu ta ƙare, mu je dai mu ga abin da zai faru. Nan suka yi ta tattaunawa a junansu tare da jimamin abin da zai faru idan sun je, sannan su ci gaba da tafiya. Su Binish sai da suka yi nisa da tafiya suka tabbatar da sun bar dajin, bai koma da su cikin garin ba. Sannan Binish ta ce, "Don Allah bawan Allah, waye kai, kuma waye ya turo ka ka taimake mu? Me yasa ka taimake mu?" Shiru babu amsa. Har sai da suka dan fara jin tsoro, dan sai yanzu ne suke tunanin anya mutumin ƙwarai ne ma ya ɗauko su. Dan abin da yasa bata ce komai ba har sai da suka bar dajin, dan tunaninta ya bata Hajjama mace ta turo shi, amma jin ya ƙi magana duk tambayar da ta yi masa, sai hakan ya kuma ba su tsoro. Fashion fa har yanzu ta kasa cewa komai, Binish ce mai ƙoƙarin yin magana. Da ƙarfi ta kuma cewa, "Dan Allah waye kai, kar ka cutar da mu, dan Allah ka faɗa mana waye kai, ko Hajiya ce ta turo ka?" Eh, abin da suka ji kawai ya faɗa kenan. Sai da Binish ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Wallahi da har ka sa na fara jin tsoro, ina ta tambayar ka baka ce komai ba, daman ni ita na yi tunani dan babu wanda zai iya sanin inda muke har ya zo ya taimaka mana sai ita. Na san duk inda muke idanta yana kanmu, sai dai ta ƙi bari mu haɗu, ban san me yasa take wasan ɓuya da mu haka ba." Tana ta surutunta ita kaɗai, shi dai na mota bai kuma cewa komai ba. Ganin za su wuce hanyar da suka biyo inda motar tasu take, ya sa Binish ta yi saurin cewa, "Kaga sauke ma a can, motar mu na gurin, sai mu shiga mu koma gida. Bata ce in tsaya ko ina ba sai na je inda ta ce, don haka ki yi haƙuri kawai." Bata ce masa komai ba, don ita ma tana so ta ganta, shi yasa bata kuma cewa komai ba. Sai juyawa ta yi ta kalli Barazana da ta kame guri ɗaya. Ta cire face mask ɗin ita ma, suna haɗa idanu ta wurga mata harara. Ɗan murmushi Binish ta yi tana ɗora hannunta akan bakinta tare da cewa, "Ni ba zan ce komai ba, kuma ban ce komai ba, mai da wukar ta wajena. Ni na ma manta, wai ke ɗin ba soja ba ce? Duk ina horon da Mr. Mugu ya yi miki ne? Gaskiya sai na gaya masa horonsa bai yi ba." Banza ta yi mata, bata tanka mata ba, ita kaɗai ta san rashin mutuncin da za ta yi mata a yau, don garin Abuja ya musu kaɗan idan gari ya waye. Gudu kawai yake yi saboda dare babu motoci da yawa, sai ɗaiɗaiku su ma ba sosai ba. Ƙarfe 5 saura suka ƙaraso wani tafkeken building mai hawa uku. A bakin gate ya danna horn, aka buɗe musu ya shiga da su ciki. Sai da ya samu guri ya yi parking sannan ya fito tare da buɗe musu ƙofar. Da ƙyar zai ta iya sauko ƙafarta ta miƙe, shi ma sai ta ɗan karkace kaɗan.
Sannan Binish ta fito bakinta har kunne, yau za ta ga Hajja Mama. Shi yasa ma har ta fara mantawa da wahalar da take ciki. Gaba yayi suka bi shi a baya har suka ƙarasa bakin ƙofar, yayi knocking tare da tura ƙofar ya shiga, sannan su ma suka shiga. Wani irin babban falo ne da ya gaji da haɗuwa. Faɗar tsarinsa ɓata lokaci ne. Daga bakin ƙofar suka tsaya suna bin falon da kallo, su kansu ya tafi da imaninsu. Mutumin na matsawa daga gurin sai kawai suka ji red flowers na sauka a kansu. Daga kansu suka yi suka ga yadda yake zubowa, sai abin ya yi matuƙar burge su, suka shiga murmusawa. Can kuma sai ga tafi ana saukowa daga sama. Mai da dubansu suka yi ga inda suka ji tafin har suka sauko ƙasa ana nufo inda suke. Take duk wani farin ciki da annurin da ke kan fuskarsa ya shiga gushewa, a hankali launin fuskar su ya sauya daga farin ciki zuwa akasin haka. "Welcome to your house, my wife. Welcome to your house, my dear. You are welcome, sweetheart." Ya ƙarasa faɗin haka da ɗan waƙa-waƙa. Gaba ɗayansu duk jinsu da ganinsu ya ɗauke na wucin gadi kafin su dawo daidai. Don kuma tabbatar wa kansu da shi ɗin ne ko kuma gizo yake musu ko kuma mai kama da shi ne dai, sun kasa tantancewa. Sai kallon kallo da suka shiga yi wa juna cike da mamaki da al'ajabin da ya shiga shanye musu kai. Wata sabuwa, in ji 'yan daudu, yau ake wata ga wata, wai Ali ya ga Ali. A ɓangaren Hajiya Rabi, tun ranar da aka yi wannan kace na ce ɗin tsakaninta da suka bur har ya faɗa mata shi yasa aka ɗauke Salma. A ranar dai ba su yi rabuwar arziki ba, kowa da ɓacin rai ya bar gurin. Da ta fito daga gidan, sabon gidanta ta koma. Nan ta shiga neman wayar Bulama amma ba ta shiga, sai ta koma kiran Khalifa. Yana ɗagawa ta ce, "Ka same ni a gida yanzun nan." Already daman ya san inda take don ta gaya masa ta tashi daga wannan gidan lokacin yana gidansu. Ko da ya zo, kiran da take masa, yana shigowa gidan ta barbaɗe shi da masifa tare da cewa ina matar da ya ɗauka, ya fito da ita. Shi kuma a lokacin sai ya yi denying ɗin, shi bai gane wace mata take nufi ba. Sai da ta kikkifa masa maruka ta nuna masa ɓacin rai, duk da haka sai da ya yi taurin kai. Ya ƙi amsawa da ya san inda take, duk irin abin da za ta yi masa ita da shi ya faɗi inda take, amma ya ƙi. Dole ta rabu da shi ta ce ya je. Sai da ta bari ya fita daga gidan sannan ta yi waya ta sa aka kama shi, aka kai shi wani waje aka kulle shi. Ta ce ba za ta fito da shi ba har sai ya faɗi gaskiya. Bayan sun yi haka da 'yan kwanaki, wata matsala ta afko mata. Bincike ya kai bincike, ta sanadin babban ɗanta daga cikin yaran da Bulama ya sa wa wuta a gidanta, nan sauran iyayen suka ɗaga maganar har aka gano cewar sun yi renting ɗin kayan 'yan sanda. Wanda ya ba su nema ya faɗa da kansa. A haka dai har bincike ya kai ga gidan. Aka kama mai gadin gidan, shi ma ya zayyana abin da aka yi a gabansa, amma ya ce matar gidan ba ta nan a lokacin da abin ya faru, sannan bai san ɗayan mutumin da ya shigo ba. Nan aka yi ta neman ta, dole sai an kama ta sannan za a ji sauran labari. Ta faɗi dalilin da ya kawo su gidan tun farko, har shi ɗaya mutumin ya zo daga baya, bayan fitarsa kuma gida ya kama da wuta tare da su. Ana bincike har dai aka gano inda take, aka je har gida aka yi arresting ɗinta. Duk yadda ta so ta toshe maganar da kuɗaɗe, amma hakan ya gagara. Dole suka nuna mata sai ta ji, babu yadda ta iya, dole suka tasa ƙeyarta suka kai ta station, aka ci gaba da bincike. Sai dai ta ƙi ta amsa komai, duk maganar da za a yi mata ko a tambaye ta, ta ƙi magana. Gashi duk sun ƙwace wayoyinta sun kashe su, gidan ma sun kulle shi. Yanzu dai Hajiya Rabi na police station kuma ba tare da sanin kowa ba, bare a kai mata agaji. An garkame ta har sai sanda ta yi magana da kanta. Idan ba haka ba kuma iyayen yara sun ce za su kai maganar kotu. Tun washe gari, tun da su Ammi suka farka suka shiga tashin hankalin neman su Binish. Kaf duk duban da za su yi sun yi amma ba su gan su ba. Tun suna abu su kaɗai har suka ɗaga maganar zuwa gurin masu kula da CCTV kamara. Amina ce da Fahima suka je dubawa, su kuma su Ammi suka ci gaba da neman su. Nan aka duba musu lokacin da suka fito har suka je wajen motar, har lokacin da suka ga sun shiga motar da sauri suna kallon wani waje. Ba su fahimci me Binish take kallo ba, kawai sun ga ta shiga motar da sauri. Bayan nan sai ita ma zai fashion ta shiga. Suka kuma bayan wata mota da ta fita. Duk da haka ba su fahimci shin me motar suka bi ko kuma dai sun fita ne a tare. Nan dai suka baro wajen. Suka haɗu da su Ammi suka gaya musu cewar sun fita daga gurin. Gashi wayoyinsu duk suna cikin gida, bare su kira su. Sun rasa inda za su saka ransu. Musamman Fatima da tafi kowa shiga tashin hankali. Tun suna ɓoye wa su Muhad har dai Ammi ta kira su ta sanar musu da komai. Ai ransu ya ɓaci matuƙa, musamman Arke. Ashe su tun jiya suka je Kanan, sai dai wani aiki ya riƙe su ba su je gidan ba, shi yasa ba su san halin da suke ciki ba. Nan su Ammi suka rinka jira har su Arke suka zo Abuja.
Sai da suka zo sannan suka saka su a mota suka ce su tafi gida, za su tsaya su yi binciken su. Daga nan su Ammi suka tafi Kano ba tare da sun so hakan ba. John kam asibiti suka kai shi a duba masa idanunsa. Su Arke sai ma suka rasa ta ina za su fara dubawar. Ga sai da suka kuma tsayawa suka duba CCTV kamera ɗin, suka ɗauki sunan lambar motar da suka fita da ita. Sannan sai suka fara tutturawa wajen masu tsaron tituna, aka saka matakan tsaro, suka rinka duddubawa kowane titi, da ƙyar dai aka gano inda motar take. Sai dai kuma ba sa ciki, motar kawai aka gani a inda suka ajiye ta, kuma motar a kulle take. Daga nan kuma suka rasa ta inda za su kuma farawa da neman su. Har dare suna cigiyar su amma babu su babu labarin su. Su Ammi sun sauka lafiya, sai dai babu mai walwala a cikin su, kowa ka gani yana cikin damuwa. Duka falo suka zube suka yi jingun-jingun kamar masu zaman makoki. Babu wanda ya fi wani ƙwari. A ranar dai a daddafe duk suka kwana. Musamman da suka kira suka ce an ga mota amma ba a gansu ba, sai hankalinsu ya kuma tashi. Tun da safe Fatima ta ce don Allah su kira mata bebin bebi. Su Amila ne suka je gidansu amma sai suka tarar da shi a kulle. Sun yi mamaki matuƙa. Haka suka dawo gidan ba bebin bebi. Sai da suka dawo suka faɗa wa su Ammi, amma sai Fatima ta nemi sume musu don kuka ta saki. Haƙuri duk suka shiga bata. Sai da Amila ta ce bari ta kira ta tambayi wata inda suke, ta kwantar da hankalinta. Tana nan lafiya ƙalau kuma za su haɗu. Sai lokacin ne ta dakata da kukan da take yi tana matsar ƙwalla. Duk da Amila ba ta son kiran Ammi, amma dole ta hanyar ta kawai za su iya sanin inda suke. Daurewa ta yi ta ɗauko wayarta ta kira ta, har ta yi ringin ta gama ba ta ɗaga ba, sai ta kuma kira sannan ta ɗaga. Sai kawai ta ji muryar Safwan, sai da suka gaisa sannan ya kai mata wayar. Ta amsa ta ce hello, amma sai Amila ta yi ɗif tana rufe idanuwanta kamar ba za ta yi magana ba, sannan ta daure ta ce ina baby, mun dawo ba mu same su a gida ba. Shiru ta yi tana sauraron ta kafin daga bisani bata ce komai ba, kawai ta kashe wayar sannan ta ce wai suna wani gida na ɗan Ijje. Da sauri anti babba ta ce gidan su yaron da muka taɓa kamawa ko? Banza Amila ta yi mata don har yanzu ba su fara yi mata magana ba. Komai ake sai dai anti babba ta yi shiru, idan ma ta saka baki babu wanda yake bata amsa. Yanzu ma jin bata amsa mata ba sai kawai ta ja bakinta ta tsoke. Cikin sauri Fatima ta miƙe tsaye ta ce wani gida ne don Allah? A nan yake? Allah ya sa a kusa yake. Ni kamar ma na taɓa jin sunan amma na rasa ina na sani. Da sauri Fahima ta ce la, ai kamar gidan su Bilal fa mama, Bilal dai mai ce miki aljana. Wanda na ce masa zan je na yi sati ɗaya ko? Ƙwarai kuwa shi, Fahima ta bata amsa. Nan suka shiga shiryawa cike da murna duk da wani ɓangare na zuciyarsu ba daidai yake ba sakamakon rashin su Benesh. A ɗan ƙanƙanin lokaci suka shirya suka fita daga gidan gaba ɗayansu babu wanda ya zauna. Mota biyu suka yi, drivers suka ja su, sai dai kuma babu wanda ya san gidan kai tsaye. Sai da suka tambaya suka ma gane unguwar da za su je har suka kai ga gidan. Hon suka yi, mai gadi sai da ya zo ya tambaye su waye, direban ne kawai ya ce baƙi ne daga gidan tsohon gwamna. Mai gadi na jin haka bai bari ma ya tsaya sai ya shiga ya sanar da masu gidan ba, don tun daga kalar motar ya san ba ta ƙananan mutane ba ce da za a hana su shiga. Sai kawai ya buɗe musu gate ɗin suka shiga cikin gidan, tare da daidaita fakin ɗinsu a inda suka ga ana yi, sannan drivers ɗin suka fito suka buɗe musu ƙofofi, duk suka fita daga motar suna bin gidan da kallo. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ne ya ƙaraso wurinsu da sauri tare da risinawa sannan ya ce, "Barkanku da zuwa, sannunku da zuwa." Ammi ta amsa masa da yawwa ta ce, "Nan ne gidan ɗan Ijje ko?" Da sauri ya ɗaga kansa tare da cewa, "Eh, nan ne, bismillah ku shiga." Ya ƙarasa yana nuna musu wajen bakin ƙofar. Sannan suka bi shi a baya, har cikin falon ya yi musu iso. Babu kowa a falon ya ce su zauna. Bari ya yi wa masu aikin nata magana sai su zo su yi musu iso gurin hajiyar. Da to kawai suka amsa masa, shi kuma ya nufi bakin ƙofar kicin ɗin, yana leƙawa ma kuwa ya ga bebin bebi na haɗa abinci a kan tire. Shigowarsa ya sa ta ɗan ɗago tana kallonsa, shi ma kallonta yake yi kafin daga bisani ya ce, "An yi baƙi, ki zo ki sanar da hajiya, na ga babu kowa a falon." Oke, ta ba shi amsa, sannan ta ci gaba ɗan haɗa kayan da take haɗawa. Shi kuma ya fito ya sanar da su sannan ya yi musu sallama ya fita daga falon. Su kaɗai suka zauna haka sama-sama suna ɗan jefo zance, amma banda Fatima da gaba ɗaya hankalinta baya jikinta.
Ta matsu ta ji inda ‘yarta ta yi, gashi gabanta sai faɗuwa yake yi, tana ta addu'ar Allah ya sa kar a kuma cewa ba ta nan. Suna zaune, bebin bebi ta fito hannunta ɗauke da tire ɗin da ta shiryo wa Bilal abinci. Tana saka kafarta a cikin falon ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Ɗagowar da za ta yi suka haɗa idanu da Amila da take fuskantar ta, saboda mamakin ganinta sai ta ɗan ja da baya tana zaro idanu tana ganin abin kamar a mafarki. Murmushi Amila ta saki tana miƙewa tsaye tare da cewa, "Oyoyo Habibti." Bebin bebi bata san lokacin ta saki abin da ke hannunta ba suka tarwatse a gurin, amma haka ta tsallake su. Ta kwaso da gudu ta yo kan Amila, tana zuwa ta faɗa jikinta ta rungume ta kama jikinta. Saboda sai kawai ji ta yi hawaye ya taho mata. Cikin murna ta ce, "Oyoyo ƙawata, gaskiya na ji daɗin ganin ku." Sai kuma ta sake ta tana bin 'yan falon da kallo, sai ta yi saurin cewa, "Ina yaya, ina Fashion? Ya aka yi na gan ku ko kaɗai?" Sai dai kallo ɗaya ta yi wa anti babba ta ɗauke kai. Sannan sauran ma bata san su ba, shi yasa bata tsaya ta ƙare musu kallo ba. Cike da murmushi Amila ta goge mata hawayen da ya zubo mata, sai ta ɗan yi jim don ta san dole sai ta yi wannan tambayar, gashi ba ta da amsar ta, sai kawai ta yi saurin cewa, "Suna can, na baro su suma suna tafe a hanya, yanzu dai wani babban albishir na kawo miki, kuma sai kin yi min kyauta zan baki." Washe baki bebin bebi ta yi cike da murna ta ce, "Me kike so na baki? Duk da dai ban ji daɗin rashin zuwan yaya ba, duk da na yi fushi da ita, tunda ta tafi ko a waya bata taɓa nema na ba, shine yanzu ma da za ku zo ta ƙi biyo ku ko, shikenan wataƙila an shiga tsakaninmu." "Babu wanda ya shiga tsakaninku, tana zuwa, kin san gurin da muke ne sai a hankali, ba a barin yawan yin waya, gashi ita tata wayar ma ta lalace, amma za ta zo ki ganta very soon, kin ji tawan yar autar mamanta?" Ƙayataccen murmushi bebin bebi ta sake don sunan na mata daɗi, duk da idan an faɗa sai ya taɓo mata wani ɓangare na zuciyarta, amma sai ta yi saurin kawar da abin ta ce, "To yanzu dai ki ban albishir ɗina don na matsi na ji." ‘Yar ƙaramar dariya Amila ta yi sannan ta ce, "To shikenan, rufe idonki, amma ki yi min alƙawarin ba za ki yi kuka ba saboda murna, don kin san ba na son ganin hawayenki. Kin ji ko? Ki yi min alƙawari." Da sauri bebin bebi ta ce, "Eh, na yarda, kuma gashi na rufe idon nawa." Amila sai da ta yi saurin maida nata hawayen don tana hasaso halin da bebi za ta shiga idan ta ji wannan labarin. Ɗan juyawa ta yi ta kalli Fatima da ita ma tun ɗazu ta fara nata kukan, tana son ta tashi ta rungume ‘yarta, amma sai Ammi ta ɗan dafe ta tare da raɗa mata ta bari su gama da Amila tukunna kar daɗin ya yi mata yawa. Da ido Amila ta yi mata alama da ta taso, zumbur kuwa ta miƙe tana ƙarasowa gurinta. Amila ta kamo hannunta ta riƙo na bebin bebi ta haɗa su guri ɗaya ta damƙe. Da sauri bebin bebi ta buɗe idonta saboda ji ta yi gaba ɗaya jinin jikinta ya shiga yi mata yawo a jiki tare da bugawar zuciyar da ta yi lokaci guda. Tana buɗe su Amila ta yi saurin cewa, "Ba na ce kar ki buɗe ba?" Bata gama kallon matar da ke gabanta ba ta kuma rufe ido. Duk da haka nan ta ji gabanta gaba ɗaya mood ɗinta ya sauya zuwa wani iri na daban, ta kasa tantance wani irin yanayi ne. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi ƙalau. Sai ta rufe idonta sannan Amila ta ce, "Zan miki tambayoyi ki bani amsa. Idan kika faɗi shikenan babu ke babu jin albishir ɗina. Wannan kuma hannun da kika riƙe shi zai taimaka ki ci wannan tambayoyin nawa. Kina ji?" Daga mata kai kawai ta yi don ba za ta iya magana ba. Amila ganin gaba ɗaya yanayinta ya sauya sai kawai ta sassauta abin da take shirin yi mata. Sai kawai ta ce, "A duniyar nan wa kike son gani wanda kullum da shi kike tashi kuma kike kwana a ranki?" "Yaya," ta ba ta amsa. Sai Amila ta girgiza kai sannan ta ce, "Sai kuma wa bayan ita wanda kike so ki gan shi a cikin rayuwarki?" Cikin sanyin murya ta ce, "Sai ummata wadda na san ba zan taɓa ganin ta ba, amma dai ina so in ganta." Wani sabon hawaye ne ya shiga saukowa Fatima, sai kawai ta sake damƙe hannunta tana jawo ta jikinta ta rungume. Bebin bebi na jin haka sai kawai ta fashe da kuka ta ce, "Me yasa zaki min wannan tambayar? Kin san abin yana mun ciwo." Sai kawai ta sake rungume Fatima kamkam tana ci gaba da kuka don duka tunaninta Amila ta riƙe. Amila sai da ta goge kwalla sannan ta ci gaba da cewa, "Yanzu idan aka ce miki ga ta yaya zaki yi?" Duk kukan nata ya ɗauke, jin kamar ba Amila ta rungume ba, sai ta ɗago da sauri tana kallon Amila da ke gefe tana hawaye, sai kuma ta sake mai da idonta ga Fatima, ta ga yadda take hawaye kamar famfo. A wani irin slow take kallonta kafin a hankali ta ɗaga hannunta ta nuna ta a hankali. Muryar tana ɗan disashewa cikin rarrabewar magana ta ce, "Ita ce?"
Ita ce wannan? Tana gama faɗin haka kuma ta fashe da wani irin kuka, gaba ɗaya jikinta ya shiga ɓari, ƙafarta ce ta fara rawa, ta tafi za ta faɗi. A haukace Fatima ta yi wani irin jawo ta jikinta, don ita kanta bata san me take yi ba. A tare suka fashe da kuka mai ban tausayi, duk wanda ya gansu sai ya tausaya musu, sai da suka yi mai isar su, sannan su Ammi suka lallaɓa su suka yi shiru tare da sakin juna. Sai dai kuma suna rabuwa, bebin bebi za ta kuma cako mota, duk da har yanzu ba a bata tabbacin ita ɗin ce ba, amma dai jikinta ya bata ita ce mahaifiyarta. A hankali Fatima ta sake ɗago ta tana murmushin farin ciki wanda ke tahowa daga ƙasan zuciyarta, sannan ta ce, "Bibi, ke ce kika girma haka? Ni ma kullum da tunaninku nake kwana nake tashi, kullum burina bai wuce a ce ga ranar da zan gan ku ba, sai dai ina jin kamar ba zan taɓa ganin ku ba. Ashe dai da rabon za mu haɗu, zan ga 'yan matana." Da sauri bebin bebi ta sake faɗawa jikinta, tana kanar ita a jikinta kamar za ta shige cikin jikinta. Da ƙyar aka samu aka raba bayan Allah nan, don kwata-kwata bebi ta ƙi sakin ummanta. Kan kujera Amila ta sa suka zauna da ƙyar. Suna cikin haka Alhaji ɗan Ijje ya shigo falon shi da Hajiya Kattumi, sai Shirem a bayansu. Duk saranda suka yi suna kallon su da mamaki, amma ganin bebin bebi kusa da wata ya sa Kattume ta yi saurin ƙarasowa tana cewa, "A'a, baƙi muka yi, lale marhaban, sannun ku da zuwa." Cikin faran-faran Ammi ta yi saurin cewa, "Wallahi kuwa muna neman afuwa, ashe masu gidan ba sa nan ma muka zo muka yi baki-baki." Dan murmushi Kattuma ta yi tare da cewa, "Ai babu komai, sannun ku da zuwa kunji," ta faɗa tana ƙoƙarin zama a kan kujera, sai dai bata kai ga zama ba. Alhaji ɗan Ijje ya daka mata tsawa tare da cewa, "Kina hauka ne, zaki bar waɗanda basu sani ba a cikin gidana? Gurin uban wa suka zo har za su zauna min a cikin gida ba ma nan?" "'Yan uwana ne yallaɓai, ka yi haƙuri sun zo ba kwanan," cewar Maryama da ke bakin kicin tun ɗazu. Wata uwar harara ya watsa mata mai cike da gargaɗi tare da cewa, "Me yasa baki kai su ɗakin ku ba? Za ku kawo mana ƙazamai irin ku cikin gida har su zauna a kan kujerun da muke zama ni da iyalaina." Ai jin wannan kalmar tasa ya sa an miƙewa tsaye a hankali, yanzu ya kalli shigar da ke jikinsu amma ya rinƙa kiransu da ƙazamai. Ya ga sun yi masa kama da ƙazamai ne, duk da Amina da haƙuri kuma ba ta ɗaukar kanta a komai. Tana mai da kanta kamar kowa, ba ta wulaƙanta talaka ko ƙyamatarsa, amma wannan maganar da ya yi ta sosa mata rai, duk da ta san su ne da laifi da ba su fara magana da mutanen gidan ba, amma duk da haka bai kamata ya faɗi wannan kalma a kansu ba. Cike da ɗan raunin murya ta ce, "Malam, duk da mun san ba mu kyauta ba da muka shigo maka gida. Kuma wani ne ya shigo da mu, ba wai kai tsaye muka shigo ba, amma bai kamata ka rinƙa furta wannan maganar ba, ka kalli shigar mu, ba mu yi maka kama da ƙazamai ba. Dan baka san daga gidan da muka fito ba ne, da ba za ma ka faɗi wannan maganar taka ba." Cikin tsawa ya ce, "An faɗa muku ɗin suwaye ku, ko ma suwaye ban damu da sani ba. Ku tashi ku bar min gidana, ƙazamai kawai, duk kun cika mana falo da tsami. Ku tashi ku fice daga gidan nan kafin na sa a fitar da ku. Matar tsohon gwamna ce fa kake gaya wa magana irin wannan," cewar anti babba da ta ji cin mutuncin yayi yawa. Jin daga inda suka zo sai ransa ya kuma ɓaci, duk da dama yana sane ya san ba talakawa ba ne, kawai rashin mutunci ne yasa ya yi musu haka. Sai da ya gama bin su da kallon wulaƙanci sannan ya ce, "And so what? Ina ruwana da wata matar gwamna, ko matar shugaban ƙasa ce babu ruwana, ku zo ku fice min daga gida, tunda nan ba gidan ubanku ba ne, gantalallu kawai talakawa ku cakai." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.